Idan lissafin namu zai fara da batun Hausawa, Juma'a da za ta tun daga Laraba ake gane ta. 'Yan Apola a can Poland su da Atlanta, wa lissafin sabuwar kaka ba mamaki su fara da kofi. Sabbin 'yan wasa irin su Kylian Mbappe sun shirya domin fara da nasarar farko wa tsarin Perez. Bari ku ji yadda lissafin kakarsu ta bana zai kasance. A wancan lokacin sun kira Apollo 15, sun kare da kofin zakarin nahiyar Turai da La Liga, sai ya kasance an fara rububin kyautar Ballon d'Or. Bayan kammala gasar Euro sai lissafi ya canja, mun ga wanda suka rasa Copa America sun dawo a matakin farko. 'Yan Apollo 15 sun sha budiri a lokacin wancan abinsu wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlanta a kofin zakarin nahiyar Turai. Sai ya kasance karo na farko a tarihi wa shi mai horarwar har ma da ita ƙungiyar da wasu sabbin 'yan wasan idan kun ɗauko tsari. Haka zalika Lukmanu Mai Lakuna ya ba su kyakkyawar dama. Na tuna ya malashi a wancan lokacin shi ya kira wannan suna. Batun zai kasance da lissafin sabuwar kaka, wanda ya tsira da kofi ya fara da kafar dama. Abin da 'yan Madrid din suke buƙata a wannan lokacin wa ɗan wasa Mbappe zai so kyakkyawar dama. Bari ku ji na fara da lissafin Atlanta idan har ya kasance sun ɗauki wannan kofi. Wasan da za su gwabza gobe ƙarfe 8 na dare su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Zai kasance karo na farko ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atlanta daga lissafin mai horarwa har ma da 'yan wasa. Kyakkyawar dama idan ya kasance sun shiga sahun ɗan ba na jadawalin ƙungiyoyin da suka taɓa lashe wannan kofi a tarihi. Wai ta ƙungiyar ƙwallon kafa na Real Madrid sai ya kasance sau shida sama da kowace ƙungiya a Europe idan an ɗauko lissafin. Haka zalika zai kasance musu kyakkyawar dama har ma da wasu 'yan wasan da suke baki idan kun ɗauko lissafin cinikayya wa wannan kakar sai ya kasance sun fara lissafi. Daman wa lissafin ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid za ta buga kofuna guda bakwai a shekarar nan ta 2024. 2025 idan ta cimma nasara zai kasance abin tunawa a tarihi. Idan sun yi nasara sai su fara da UEFA Super Cup kenan na ɗaya. Idan kun ɗauki tsarin za ku gane. Kofin zakarin nahiyar Turai sabuwar kaka, ga La Liga, sannan ku haɗa min da Super Cup de Espana. Haka zalika za su buga FIFA Club World Cup, sannan akwai Intercontinental Cup. Intercontinental Cup sai su kira sa Toyota Cup kenan. Kada ku ce na manta da Copa del Rey, shine cikon na bakon. Wa lissafin 'yan Madrid a wannan kakar burin su ga sun lashe kowane kofi a tana. Fara da lissafin Larabar su ta gobe 14 ga watan kenan, Larabar da za ta reflecting ɗin Juma'a su idan har ya kasance ta zo musu da kyau lissafin sabuwar kaka. Daga nan sun fara da kafa dama sai su san barka. Ya kasance su takwas ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid ta taɓa buga wannan wasan ƙarshe na UEFA Super Cup. Idan har ya kasance ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta so shida zai kasance a jere ta yi nasara, domin zuwa wannan lokacin sau biyar ta taɓa ɗaukar wannan kofi, sau uku aka doke ta idan mun ɗauko lissafin tarihi. Wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Galatasaray har ma da Atlantico su ne wanda suka doke ta wasan ƙarshe suka ɗauke wannan kofi. Daga ɓangaren ɗan wasa Luka Modric, abin duba ya kasance an yi bankwana da Toni Kroos a ƙarshen wannan kaka. Dan uwa ya tafi ya bar dan uwa, yana shirin sabuwar kaka da lissafin sabbin 'yan wasan da su fara gumurzu a Madrid domin ba da gudunmawa nasarar da suke buƙata idan ya kasance sun lashe wannan kofi wa shi dan wasa Modric. Zai kasance dan wasa sama da kowane dan wasa a tarihin ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid wanda yawan lashe kofunan sa ita ƙungiyar zai zama abin haskakawa. Most decorated player in the history of Real Madrid, haka Turawan suka faɗa, idan na fassara sai ku da kofuna guda 27 lissafinsa zai dora sama da dan wasa Nacho bayan yayi bankwana ya bar ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid bayan kammala kaka. Dan wasan ya tafi zai canza sheka zuwa mutanen Saudiya. Ya kenan lissafin zai tafi idan har ya kasance dan wasa Luka Modric ya kare wannan kaka da lashe kofuna guda bakwan nan? Rigis abinsa sai ya kasance ya kafa wani tarihin, ba mamaki a ƙarshen kakar shi ma ya ban kwana da ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid domin ba da dama wa 'yan wasa masu tasowa. Da Luka Modric ɗin tare da Lucas B suka tsawaita kwantiragin su kwanakin baya a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid zuwa shekara ta 2025. Daga nan lissafin su sai fara ita sabuwar kaka, idan kwantiragin ya ƙare makoma za su nema. Ba mamaki ka iya ƙarewa a free agent ko kuma Real Madrid ɗin ta sake ba su dama. A lissafin cinikayyar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid babu wani ɗan wasa zuwa wannan lokacin da ake tsammanin zai fita. Duk da cewa Vini Jr ya samu tayi daga Saudiya akan kimanin kuɗi euro biliyan 1 na tsawon shekara 5 da suke buƙata ya je ya gwabza a can Saudi Pro League suke da buƙatar ganin sa. Sai dai dan wasan baya buƙatar wannan dama, ya rejecting, ya ce su riƙe damar su ko sun ƙara jaddada masa. Daga yanzu zuwa lissafin shekara 5 masu zuwa wannan tayi yana nan, ba za su canja ba. Daga ɓangaren kasuwar cinikayya, abinda Madrid din take fata domin yi cefane ta ci gaba da yara ita ƙungiyar tata. Idan mun ɗauko lissafin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Alphonso Davies na cikin tsarin su. Haka zalika kwanakin baya mun samu labarin Ramiro. Rameron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kenan, ɗan asalin ƙasar Argentina, domin ba da gudunmawa da kuma ƙwari wa bayan su suna buƙatar mataimaki wa Antonio Rudiger bayan dawo Alaba da Eder Militao ba su da tabbaci akan ingancin lafiyarsu. Haka zalika ɗan wasa Kaba ya ɗan ja, suna buƙatar su samu da kyakkyawar dama.
Kwana-kwanan nan sai muka fara samun alaƙar su da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Diogo Dalot, ɗan asalin ƙasar Portugal, da lissafin ɗan wasan da zai ba su shekaru masu yawa. Wa ɗan wasa Alexander Arnold na Liverpool, kwanakin bayan Real Madrid ta nuna sha'awarta, sai dai duka waɗannan 'yan wasa babu wani tabbacin tayi da Real Madrid ta kai wa kansu domin ta kawo su a wannan lokacin. Ba mu jira mu gani yadda za ta kaya, ko Real Madrid ka iya sake sabuwar siyayya. Bayan kawo ɗan wasa Mbappe a free agent, ga Endrick da suka siya tun shekarun baya, zuwa wannan lokacin bayan ya kai shekara 18 ya bayyana a Real Madrid domin ya bada gudunmawa. Kafin nan mu koma ma wata teburin faɗi ra'ayinka da ku, sai mu kare batun da lissafin zuciya. Wani ɗan wasa ne a gobe kake fatan kaga ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallo, ko da ya kasance ƙwallon farko ce ko kuma ƙwallon da za a yi nasara? Dole kana da buƙatar ganin wani ɗan wasa ya kasance ya ci ƙwallo a wasan gobe. Idan mun haɗe da ku a comment section, za mu ga zuciyoyin kowa a bayyane.